Haba, ai rainin hankali ne ma wannan. Ba zai yiwu wallahi. Allah ya kiyaye. Na, ai ba zai yiwu ba. Sun mai da mu banza. Tab, ina ba zai yiwu wallahi. Ai ba wanda zan zaɓa. Tab, ina ba zai yiwu ba.
Aminu, lafiya? Me yake faruwa ne?
Kun ji sanarwa da ake ta a gidan rediyo, 'yan siyasa suna ta maganganu a zaɓe su, a zaɓe su, a zaɓe su. Sun mai da mu mahaukata. 'Yan siyasa sun kasa tallafa ma ɗalibai, ina kuma ga talakawan gari? Ba wanda zan zaɓa.
Kuma fa haka ne zancen ka ƙarfe, Aminu.
Tab can. Wallahi ni shi yasa kuka gani lungu da sako na unguwanmu, gidaje kullum huɗu ba nake musu kar kowace ta sake ta fito ta yi zaɓe. Tunda ko an yi aikin banza.
A'a, ba za a yi haka ba. Allah ya kawo mana waraka.
Menene waraka?
Yarima shine mafita.
Wane ne kuma Yarima?
Honorable Mustapha Aliyu Damau ya fito neman ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Ikara da Kubau. Gashi nan lungu da saƙo, duk inda ku zagaya a cikin Ikara da Kubau zancensa ake yi.
Mecece hujja taka da kake faɗa mana haka?
To in dai muka zaɓi Yarima, hatta ku kanku ɗalibai, ina kyauta zaton zai taimaki karatunku, sannan kuma bugu da ƙari zai samar mana da ayyukan yi wanda al'umma za su ji daɗi sosai da sosai.
To ai in dai haka ne, ya ba shawara mai kyau.
In dai haka ne, mu je mu ɗauko ƙuri'unmu mu fito.
Mu je mu dangwala.
Yawwa, dama jam'iyyar su owa ta addabe mu. Yanzu abin da nake so da ku, ranar zaɓe ku karkaɗa katin zaɓen ku, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatan ku, mazan ku da matan ku, ku dangala Honorable Mustapha Aliyu Damo a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kubau da Ikara. Kuma jama'an gari, ina mai kiran ku mu fito ranar zaɓe da mu da ku da sauran al'umma baki ɗaya, mu zaɓi Honorable Mustapha Aliyu Damo Yarima a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, dan shine waraka ga mu al'ummar Ikara da Kubau.
Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka.
Allah ya maka albarka.
Abin da za mu yi kenan.
Ga haske ya zo mana.
Kwarai kuwa.
Ya zo mana da haske.
Alhamdulillah.
Wannan saƙo ne daga Aliyu Haidar.